Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkanmu da sake saduwa da ku a daidai wannan lokaci. Wato dai jarumi a masana'antar shirya fina-finai ta Kannywood, kuma za mu iya cewa dattijo, wato jarumi Tahir Fagge, ya dai ba da ba'asi da kuma dalili a wata hira da ya gabatar da mujallar fim, wato Film Magazine, ta yadda ya sanar da dalilin da ya sa yake rawar gala da kuma dalilin da ya sa yake rawa a gidan gala da ƙananan yara, kuma yake zagewa domin dai samun abin da zai kai bakinsa. A zantawar da aka yi da Tahir Fagen, ya ce fa kusan dole ce ko kuma tilasta tilasta shi yake wannan abu, ba wai shi ma dan sirransa ba. Domin dai ba zai koma mabaraci ba, kuma ba zai bar iyalansa da shi kansa da yunwa ba. Kazalika ya yi magana akan rashin lafiya da take damunsa, wadda aka nemi kuɗi wanda ya kai naira wajen 260,000, amma aka rasa wanda zai taimaka masa da wannan kuɗi a yi masa magani lokacin da yake kwance yake fama da mutuwar ɓarin jiki, wanda ana neman yadda za a gwada zuciyarsa da kuma sassa na gwaje-gwaje da za a masa, wanda ake gani za su lashe wayannan kuɗaɗen. Wanda a wayanda ake gani cewa manya ne a masana'antar shirya fina-finai ta Kannywood, wanda ake ganin tagomashin su ko da yaushe yana yawo a kafafen sada zumunta na social media, sun gaza dai taimakon jarumin ta yadda suka bashi abin da ba zai kashe masa ishin ruwa ba, kuɗin da bai fi mutum ɗaya ya ɗauka ya bashi ba domin a biya wannan buƙata ta rashin lafiya. Amma sai aka samu daga mai bashi 15,000 sai mai bashi 20,000 har da masu bashi 10,000 a cikin manya-manyan 'yan Kannywood ɗin, tun daga kan Rarara zuwa Abubakar Bashir Mai Shadda har zuwa dai shauran waɗanda ake gani za su iya taimakawa. Amma dai ba su taimaka kamar yadda ya kamata ba, domin ba za a ce ba su taimaka baki ɗaya ba a yadda ya zayyana a cikin hirar da aka tattauna da shi a Film Magazine. Jarumi Tahir Fagge ya ce a lokacin da yake kwance cikin wannan yanayi ana buƙatar wannan kuɗi domin samar da lafiyarsa, da haka da ya ga wannan kuɗi ba zai samu ba, haka dai ya ringa faɗi tashi ta yadda zai ga ya samu wannan kuɗi domin a sama masa lafiyarsa. Ya ce kwatsam sai aka samu wato yara masu gidan galar da ya je yana wannan wasa suka zo suka same shi, wato suka dai roƙi cewa ya za a yi ya taimaka ya je koda gidan galan ne ya samu guri ya zauna, wanda zamansa a gidan galar, wato ganin fuskarsa a wannan gida zai ba wannan gida kasuwa, duba da cewa shi fa ya ga jiya ya ga yau a masana'antar shirya fina-finai ta Kannywood. Nan take ce ba tare da ɓata lokaci ba yaran nan suka ɗauki kuɗi naira 160,000 suka ajiye masa, wato dai taɓin alƙalami ne wannan. Nan fa da ya ga a sai ya fahimci lallai wannan akwai hanya mai ɓillewa akan jinyar da dama take damunsa, wanda ya kasa biyan wannan kuɗi ga kuma nauyin da na iyalinsa da ke kansa. Nan take Tahir Fagge ya amince musu da cewa zai bayyana a gurin kuma za a ga fuskarsa da ikon Allah. To ta nan dai al'amarin ya fara. Sannan a hankali Tahir Fagge yana kai ziyara irin wa'annan gidajen, kuma ana ganin fuskarsa, kuma kwalliya na biyar kuɗin sabulu. Wani lokaci sai aka saka wato tsohuwar waƙarsa, wato tun yana kan ganiyarsa na matashi a masana'antar shirya fina-finai ta Kannywood, wanda hakan ta tsuma shi, kuma jama'a suka ta shewa da ihun ganin cewa ya kamata ya fito ya rausaya akan wannan waƙa, domin dai wannan waƙa takensa ce. Nan take dai ya tashi, tashinsa da ke da wuya ya shiga cikin filin, suka kuma juya suka rausaya akan wannan waƙa. Wato liƙi da ya samu kaɗai ya bashi mamaki, domin nan take ya samu ragowar abin da yake nema na 100,000. Nan kwa ya haɗa kuɗaɗe bayan ya fito daga gidan gala, ya je ya haɗa aka yi masa aikin da aka mai na ɗora shi akan magani. Daga nan kuma shikenan Tahir Fagge ya faga gurin zama, ya ga kuma gidan da ya kamata ya ci gaba da samun alkhairansa, duba da cewa fim ɗin da yawa sun ajiye shi ba a fiye ɗauko shi ba, kuma koma ana da buƙatar shi rashin lafiya ta hana shi kataɓus. Hakan ta saka wato dai ya fara ziyartar irin wannan gidaje domin haɗa abin da yake kaiwa bakin salati da taimakon iyalansa, domin ya ce a Kannywood fa Ko mutuwa kai da wahala a duba maka bayanka, domin kai ma da ake ganin idanunka da kwarjininka ga ka a raye kana buƙatar taimako, amma ba wanda yake tsayawa ya taimake ka. Don haka dole mutum ya tashi haikan domin nema kansa mafita, a cewar Tahir Fagge. Tahir Fagge ya ƙara da cewa dukkan maganganun da ake faɗi duk yana jin su, musamman a social media na yadda ake ta yaɗa shi. Ya ce wannan duk bai dame shi ba, domin dai kwalliya tana biyan kuɗin sabulun abin da yake yi, domin da ya ce ba zai ci ƙasa ko kuma ya ci ƙaya ba, domin dai rayuwar nan dai dole a duniya ake yin ta kuma a duniya ake barinta. Shi yasa ya tashi haikan da guntun lafiyar da Allah Subhanahu Wata'ala ya hore masa domin nema wa kansa mafita da kuma iyalansa domin kai ya tagayyara. Don haka wainan masu iyo lokacin da yake kwance yake neman taimako, mai yasa ba su taimake shi ba ko sun yayaɗa a social media domin ya samu agaji ba tare da ya faɗa ga wannan harka ta gala ba, wadda ita ce kuma ta bashi mafitar abin da yake nema kuma ita take bashi abin da yake samu a halin yanzu? Don haka ya ce kawai jin mutane yake, don haka shi ya san abin da yake ciki. Jama'a, mun laƙanto muku dai wannan hira ce a dunkule, wato dai ba maganarsa daki da daki muka ɗauko ba, amma dai abin da maganarsa ta ƙunsa da kuma saƙon da ya isar kenan a cikin maganar, ba tare da mun sirka ko kuma sauya masa launin batu ba. Don haka dai idan kun fahimci, wato dai wannan jarumi, wato dai yanayi ne da dalili dalili wanda ya jefa shi ga faɗawa wato rawa a gidan gala, ba dai tunani da ake yi na asirce asirce da ake cewa an masa da jifa da wasu al'amura ba. Wannan dai za mu iya cewa Allah masani, domin duk abin da baka da hujja a kai kar ka fito ka bayyana wa duniya, domin dai an ce zato zunufi ne ko da ya kasance gaskiya ne. Domin da yawa suna jefa zargi kan tsohuwar matar da ya aura, wanda ta aure shi ba a hayyacinsa ba kuma ya samu ya kufce da kyar. To Allah Ubangiji ya mana muwafuka ya kuma rufa mana asiri duniya da kiyama, ya kare mana mutuncinmu. Amin.